نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta Ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara Ƙur'ani daidai, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da Ƙur'ani ke karantar da mu dare da rana. Wannan wata mai albarka na Ramadan da muke ciki, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, ababen da muka kuskure Allah ta'ala ya yafe mana, addu'o'inmu Allah ta'ala ya amsa mana, Allah ta'ala ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da dukkan masu imani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa watan Ramadan ya zama hujja ne gare mu ba hujja ne a kanmu ba. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na uku ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1442 insha Allah ta'ala. Muna cikin sura ta biyu daga cikin jerin gwanon surorin Ƙur'ani daga sama, wato Suratul Baqara. Jiya mun tsaya tsakiyar aya ta 255. Gabanin nan, kamar yadda aka saba, muka farawa da duba abin da ya sauwaka da tambayoyi insha Allah ta'ala. A tambayoyin da aka kawo gare ni guda biyu ne. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Allah ya kara wa malam lafiya da nisan kwana mai amfani ya kuma ji kan iyayensa. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, bayan sallah aure na, amma saboda mun samu saɓani da yarinyar da zan aura, sai iyayenta suka raba. Ba aurenka bayan sallah, ba daura auren mu kuma aka raba. Wannan kuma ka sa ni a rudani. Ina ji da ilimi na yi karanci arama mai ka fahimta auren da ba daura shi ba aka raba shi. So kaga shi ma aran ma an ce karatun naka ya wuce nasa. Ina ga ayi haƙuri a ƙara rubuta tambaya ɗin, kuma in za a yi a riƙa yi na waɗanda suke ba su iya karatu sosai ba, iri na za su gane. Saboda kada a yi rubutun yadda ba ƙananan almajirai irinmu ba za su fahimta ba, gara a yi yadda in mun gani za mu gane, a mana ko gwara-gwara sosai ko. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, tambaya ta shine, menene hukuncin mutumin da ake bin shi bashin azumin Ramadan na bara bai rama ba har na bana ya zo ya same shi? Shin zai rama wanda ake bin sa ne kawai ba tare da wani hukunci ba, ko akwai wani hukunci? Ina ma malam fatan alkhairi, a sha ruwa lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. So tambayar a nan wurin shine, azumin da ya zo ya same shi, an shiga Ramadana ne bai rama ba, ko ya rama kafin Ramadan? Idan mutum ya bar azumin bara na shekara ta 1441, bai yi ba sai 1442, amma sai ya yi shi a Sha'abana gabanin Ramadan, a nan ya yi laifi ko bai yi ba? A magana mafi inganci bai yi laifi ba, saboda Nana Aisha radiyallahu anha takan iya jinkirin rama azumi kusan tsawon wata 11 bata rama ba, kamar yadda hadisi ya zo a Bukhari, hadisi na 1950, da take cewa kana yakunu alayya sawm min Ramadan fala uqdiyahu illa fi Sha'ban. Akan iya bi na bashin azumin watan Ramadana, amma ba zan biya shi ba har sai ana gobe wani Ramadan za a shiga tukunna sai na biya. So idan har ka biya ne gabanin mu shiga wannan Ramadan din, insha Allah ta'ala babu komai a kanka. Amma idan kuma har Ramadan din ya shigo baka biya na bara ba, sai mu ce me dalilin da yasa baka biya ba? Shin akwai uzuri mai ƙarfi na shari'a da yasa aka bi ka bashin azumi shekara guda har da ɗan kai ko babu? Shine tambayar farko da za a yi. In akwai uzuri mai ƙarfi, kamar yadda Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, Suratul Baqara aya ta 185. Kaga a nan Allah ya ce fa iddatun min ayyamin ukhra, in akwai uzuri kamar rashin lafiya. To a nan malamai suka ce idan rashin lafiya ne ya tsananta yasa ba za ka iya rama ba har Ramadan ta dawo, a nan suka ce in Allah ya baka iko gaba sai ka rama iya wanda ya kubuce. In kuma ganganci ne yasa ka, suka ce sai ka rama wanda ya kubuce, sai kuma a ƙara maka ciyarwa a kai. Amma in muka duba cikin littafin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaybi At-Tamimi rahmatullahi alaihi, littafi na shida, namba na 451, yake cewa ciyarwa ijtihadi ne na sahabbai, cewa ka ciyar, amma bai tabbata kai tsaye a cikin nassi cewa in mutum ya rama sai ya ciyar ba ko da ya wuce shekara. Abin da ya tabbata shine mutum ya yi sabon Allah sai ya rama kuma ya ta istighfari. Sai ce amma in mutum kuma ya zaɓi zai ciyar a babin sadaka, to ba za a hana shi ba. So da in babu dalili na shari'a da ya sa ka yi jinkiri sama da shekara guda, sai mu ce bayan Ramadana sai ka rama, sai ka tuba zuwa ga Allah. Ciyarwa idan kai to wannan sadaka ne. Amma a magana mafi inganci ya ce abin da Ƙur'ani ya kawo da ya tabbata kai sai a sunna bai kira wannan ba. Kawai faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, Allah ta'ala ya fara kawai wasu kwanaki na daban mutum zai rama a ciki. Mafhum? Tayyib. So kula ga wannan, sai ka duba hukuncin da ya faɗi a kanka tunda baka gayyara mana cewa yanzu ka rama ko baka rama ba ne. A gaba na gaba shine nasiha akan azumi. Yau gashi muna 3 ga watan Ramadan. Sati da ya gabata muke ta tunanin yaushe za a tashi da azumi, ranar kaza ne ko kaza ne, shin Sha'aban za ta yi 30 ne ko 29? Yanzu muna ciki. So yadda muka ga kwanaki 3 nan a cikin Ramadana, ba fa a nan zai tsaya ba, kwanakin za su ci gaba da me? Na'am, za su ci gaba da tafiya. Waɗannan kwanakin za su ci gaba da tafiya, kuma wata ne mai albarka da in ya wuce sai mai nisan kwana zai iya ga Ramadana na shekara ta 1443. Iya mai nisan kwana zai gani, amma wannan yanzu gashi ne Allah ya mana gyaɗar dogo mun shaida, amma shekara mai zuwa ba kowa ne zai gani ba. Abubuwan da nake mana nasiha a kai shine mu dage wajen neman Allah ta'ala ya yanta mu daga wuta zuwa ga aljanna. Na biyu, yin addu'o'i yana da matuƙar muhimmanci. Yantawa daga wuta shine babu wani burin musulmi da ya kai wannan a watan Ramadana. Wannan akwai hadisi na da yake cikin Sahihul Jami, hadisi na 1169, da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi zai cewa inna lillahi fi kulli yawmin wa layla utaqa minan nari fi shahri Ramadan, wa inna li kulli muslim da'awa yad'u biha fa yustajabu lahu. Manzon Allah tsira da aminci tabbata gare ke cewa inna lillahi, Allah yana da shi tabbas, fi kulli yawmin wa layla, a cikin dukkan wuni da dukkan dare, utaqa, waɗanda ake yantawa Daga wuta zuwa ga aljanna. A dukkan wuni a Ramadana, a dukkan dare, akwai jama'ar da ake emancipating ɗinsu daga wuta a kai su zuwa ga aljanna. Wa inna li kulli muslim, haka kuma kowane musulmi iya da da'awa, addu'a, ya du'u biha, da in ya roki Allah, yustajabu la, za a amsa masa. A wata Ramadana, in dai kai musulmi ne kana azumi, akwai addu'a da in kai Allah ta'ala baya mai da ita, Allah baya rejecting ɗinta. Dukkan addu'ar da kai, Allah subhanahu wata'ala zai amsa maka insha Allah ta'ala. So da haka waɗannan al'amura ne masu matuƙar muhimmanci. Na farko, mu tsaya da addu'a Allah ya gafarta mana, ya yanta mu zuwa ga aljanna. Abinda zai kai mu ga wannan, yin ibada don Allah, kame dukkan gabanmu daga sabon Allah, ƙoƙarin yin azumi yadda sunna ta karantar. A lokacin azumi mu shagaltu da ibadu irin karatun Qur'ani, irin azkar, irin istighfari, yin ayyuka na kware da abin da Allah ya sa muka mallaka, ko lafiyar jikinmu ko dukiya ko abin da ya kama da wannan. Na biyu, addu'a. Mu yi addu'a wa kanmu, mu yi addu'a wa iyayenmu, mu yi wa addu'a wa malamanmu, mu yi wa addu'a wa zuriyarmu, Allah ya shirye da ita. Mu yi wa addu'a wa waɗanda suka rigaye mu cikin iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu addu'a da aminanmu. Sannan mu yi wa ƙasarmu addu'a, Allah ta'ala ya mata albarka, Allah ta'ala ya sanya alkhairi a cikinta. Mu yi duk abin da kake tunani na addu'a ka yi. A takaicen takaitawa, kai kanka abin da kai so don Allah roƙi, abin da wani ya roƙe ka a taimaka min da addu'a, in ka zo ka yi wannan addu'a. Lokacin da aka fi amsa addu'a, akwai lokacin mai buɗe baki. Addu'ar da aka yi lokacin buɗe baki, Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓanta. Mafhum? Tayyib. Na'am. Kula ga wannan insha Allah ta'ala kawai. Sai kuma media, an samu ƙarin kafofin da watsa labarai da kuma na kuma talabijin da suke isar da wannan tafsiri namu. Yau an samu ƙarin guda ɗaya, shine Taraba State Television Jalingo, ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma, wanda ya ɗauki nauyin Alhaji Muhammadu Murtaba Sale Santurakin Ibi. Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna. Da duk waɗanda suka ɗauki na bayana, Allah ya biya su a gidan aljanna. Waɗanda suke da halin taimakawa ba su yi ba, Allah ya ba su ikon taimakawa, ya kuma saka musu da alkhairi. Waɗanda suke da niyyar yi, Allah bai ba su wadatan yi ba, su ma Allah ya biya su da gidan aljanna. So akalla an samu kafofi guda 58 kenan a Ramadan ɗin bana. Alamar kamar bara nawa aka samu? An taɓa kai na bana kuwa? Ina gaba. Eh? Ya ce bara wajen 54, to wannan yanzu tun ana 3 ga Ramadan an kai 58. To kaga kenan Allah yana sanya albarka cikin abin da ake, alama ce. To muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon yi don shi. Allah ya tsarkake zukatanmu wajen karantarwa da Allah ta'ala ya dora mu akan shaidan. Da ni da arama da ku gaba ɗaya. Arama, ina za mu tashi? Aya ta 255 ne ko? Ayatul Kursi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين. قد تبين الرشد من الغي. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. والله سميع عليم. الله ولي الذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am. Allahu Allah la ilaha illa huwa, babu abun bautawa da gaskiya sai shi. Alhayyu, wanda yake da cikakkiyar rayuwa. Alqayyum, wanda ke tsayawa akan dukkan ayyukansa ba tare da ya nemi taimakon kowa ba. La ta'khudhuhu sinatun, gyangyaɗi bai kama shi, wala nawm, balle yayi bacci. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Nasa da dukkan abin da ke cikin sammai bakwai da kasai bakwai. Man zalladhi yashfa'u indahu illa bi idni. Wane ne ya isa yayi ceto gobe kiyama in babu izinin Allah subhanahu wata'ala? Ai babu wanda ya isa yi. Mafhum? Tayyib. Ya alamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Yana sanin abin da ke gaba ga mutane da abin da ke bayan su. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Ba su da ikon kiyaye wani abu ko kewaye wani abu na izini ilimin Allah subhanahu wata'ala sai iya gwargwadon abin da Allah ya so. Wa huwa, shi Allah, al-aliyu, maɗaukaki ne, al-azim, wanda yake kuma mai girma, abun girmamawa. Wannan aya ta 255, jiya a tsakiyar tafsirin ta muka tsaya, muka yi abin da ake cewa kwanan jeji. Kwanan jeji a tsangaya shine muna karatun allo, shine an bar inda aka bari amma ba a isa inda za a je ba, sai ya kama kuma dole a kwana, sai aka kwana a wani, sai a ce to ai yayi kwanan daji. Shine ba mu je gabar inda muke so mu tsaya ba, shine ba mu je ƙarshen aya ba. A mafiya yawan lokaci in ka je ƙarshen aya, ko da magana ba da cika ba dai, akalla an dai iso gari, ba isa gida ba ne in ba a kammala kissar ba. Amma in baka kammala ayar ba, to babu kokon a jeji aka kwana. Amma kuma ana iya kwana a jeji lafiya a tashi lafiya. To mun kwana a cikin ayar a jeji, kuma insha Allah yau za mu tashi. A daidai ina muka tsaya? Na'am. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Lahu litamlik ne, nasa ne Allah. Ma fi samawat, dukkan abin da ke cikin sammai bakwai na Allah ne. Ko menene a cikin sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shida, sama ta bakwai, duka na Allah ne. Nasa ne ta wani ɓangare? Nasa ne na farko, shi ya mallaka. Na biyu, shi ya halitta. Na uku kuma shi yake jujjuya su. Na huɗu kuma dukkaninsu bayinsa ne. Shine lahu ma fi samawati. Duk abin da ka gani a saman nan, wallahi Allah ne ya yi. Kuma na biyu, mallakarsa ne. Na uku, shi yake jujjuya su yadda suke so, yadda aka ga rana ta yi ko wata ta yi ko taurari sun yi, duka wannan na Allah ne, ba na ɗan adam ba ne. Mafu? Tayyib. Duka waɗannan ababe mallaka ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Na Allah ne abin da ke sammai bakwai, wal ardi, da abin da ke kasai bakwai. Amma saboda balaga na Qur'ani, kasa bakwai ne, amma sai Allah ya kira shi a mufradi. A ka'ida idan aka kira abu mufradi, wato singular, guda ɗaya mara ɗaya, sai aka sa masa al, to yufidul umum. Wannan al din yana sa duk sauran sun shiga ciki. Don haka al'ardu iya ɗaukan ƙasashe guda bakwai saboda zuwan alif wa lam. Shi yasa malaman usul ke cewa wa al tufidul kulla fil umumi fil jam'i wal ifradi kal alimi. So haka in ka saka al, wannan ma'arifa yana ishara zuwa ga wannan din, yufidul umum ne. Don haka al'ardu duka guda bakwai sun shiga ciki. Haka Allah subhanahu wata'ala ya halitta. Kuma halittun sammai fa da kasai, sai dai mun sake samun gaba a nan gaba mu yi magana mai tsawo a kai, suna cikin ababen da suke ƙara wa mai imani imani. Duk wanda ya karatu akan universe na hakika, in ka ga bai yadda da Allah ba, to Allah ta'ala bai sa iya da rabo ba ne duniya da lahira. Amma in dai mutum iya da rabo, babu dama yi karatu akan halittar sammai da kasai bai amince kai wannan abubuwan akwai wanda ya halicce su, kuma wanda ya halicce su nan shi ya cancanta a bauta masa, babu wanda ya cancanta a bauta ba.
Kai ba ma ka shiga cikin halittar sammai bakwai da ƙasai bakwai ba, daga sama ta ɗaya kaɗai ba, abin da ke ciki ya ishe ka darasi a rayuwa, ya ƙara maka imani. Yanzu solar system, a sama na nawa solar system yake? Na'am, solar system duka a cikin sama na nawa ne? Na'am, sama na nawa? Wani ya ce na farko. Kun yadda duka? To ka duba planet da ke cikin solar system kadai, a ce maka wannan cikin sama ɗaya ne, ba a je sauran guda shida ba, a cikin ɗaya Allah ya halitta, ai maganar babba ce. In ka ɗauki ƙwariyar rana, ta ninka wannan ƙasar da muke rayuwa a kanta sau 1,300,000. 1,300,000 shine rana ta ninka wannan ƙasar da muke kai. Kuma ƙasar ku ita ce kaɗan, ruwa ya fi yawa. Yanzu land, idan ka ɗauki dukkan Asia ne, ka ɗauki Africa, Europe ne, ka ɗauki North America, South America, Australia, dukkan planets ɗin nan kada su waje ɗaya, ba su kai 40% na doron ƙasan ba. Ruwan kusan shine almost 70%. Amma dukkan haɗa ruwan da ƙasar, rana ta ninka su sau biliyan 1 da miliyan 300. Ninkawa ba, biliyan 1 da miliyan 300. Ga kuma yadda Allah ya jera planets. Wanne ne planet mafi kusa da rana? Eh, na'am, Mercury. Bayan Mercury sai wanne? Sai eh?
Mars.
Eh, a'a, sai Venus. Jazakallahu khairan. Sai na uku wanne? Shine Earth, na uku inda muke ko? Sai na huɗu wanne? Mars. Shine wannan kwanan nan ake ta zuwa wurin. An yi wani rover haka da robot ya tafi wurin, wanda SpaceX ke na Elon Musk. Ana ta bincike, yanzu an tura wani ya tafi can, ana duba yiwuwar ko wajen zai a koma a riƙa rayuwa ko ba zai yi ba. Idan zai yi, sai a fara kaura ana koma, saboda ƙasa ne. Waɗannan planets guda huɗu akwai alaman ƙasa a cikinsu duka, akwai alaman ƙasa, duwatsu irin yadda nan yake. Sai dai Mars, bincike ya bayyana da tana da ruwan, ruwan ya ɗauke. To ana tunanin ko za a fara koma can ne. Masu koma su daga hannunsu da gansu da Allah. Duk wannan yanzu za a ji zai kuma arma za goma gajiya a ran ba matsoraci. Ana tunanin ko zai yi a koma can a rayu. To kaga in ka koma da kana sai ka zama sarkin garin da ka kama. To waɗannan guda huɗu, bayan su sai waɗannan planet ne. Bayan Mars sai wanne? Sai Jupiter. Sai wanne? Sai Saturn. Sai wanne? Eh, Uranus. Sai wanne? Sai Neptune. Ina ji wannan kai mai ka karanta ne, duk kana da faɗansu daidai. So waɗannan guda hudun su kuma su ne babu ƙasa a cikinsu. Biyun farko they are more of hydrogen and helium. Na ƙarshe kuma su kawai abin da ke cikinsu tsananin sanyi ne, sanyi da za ka samu minus 700 degree. Da ya sa su yawanci waɗannan biyu na ƙarshen ba a zuwa kusa da saboda sanyi. Biyu waɗannan kuma da suke na kusa da nan wurin, su kuma saboda yanayin gas da suke fitarwa ba a zuwa kusa da su. So waɗanda suke da kusa da inda mutum zai iya rayuwa nan dai da muke, ya tabbata gamu a ciki. Yawwa. Sai bayan gare mu shine Mars, wanda wasu wakil a cikinmu za su koma can idan suna buƙata. Ana kuma tunanin a da wurin ya zama wajen zuwa ana holiday nan gaba, don Elon Musk ya ce target ɗinsa ya zama ana yawo a wannan planet kamar da ake tafiya holiday daga ƙasa zuwa ƙasa. So duk wanda yake shirin zuwa sai ya tara kuɗi ya shirin tafiya, wanda kuma yake shirin zama a nan sai ya shirin addu'a, wanda suka tafi Allah ya da su lafiya. So halittu na Allah akwai abin al'ajabi a cikinsu. Idan ka duba yadda Allah ya halicce su, akwai abin al'ajabi. Kuma ƙasar nan fa a ciki karama ce. Zaka duba irin Saturn ko Jupiter, ka duba girman su da ƙasa, ai abin tausayi muke. To yanzu dai a ce rana ta ninka mu sau biliyan 1 da miliyan 300. Da Allah idan aka sake ta ta faɗowa zai saura cikin mu? Kamar fa ka ɗauki dutsen guga ne ka ɗora shi akan cinnaka, akwai abin da zai saura da zafin sa? Ai ba zai yi ba. Su haka Allah ta'ala ya halicce su. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi.
Duk waɗanda shi yake da iko a kansu, nasa ne, mallakarsa ne, kuma shi yake juya su, kuma kowanne iya tafiya ne bisa ga yadda Allah ta'ala ya tsara shi. So in ka ga tafiya su kadai, sai ya ƙara maka imani da Allah ta'ala, ka san Allah Allah ne, babu kokonto akan wannan. Amin ya rab. Man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi, ay la ahadan yastati ay yajid ash-shafa'a illa bi idnillah. Babu mutumin da ya isa a cece shi ko ya yi ceto sai da izinin Allah. Wannan aya ba ta kora ceto, tana tabbatar da akwai ceto. Mun sha karanta, Qur'ani yana ceto, azumi yana ceto, yara ƙanana da suka rasu suna yin ceto, shahidai suna yin ceto. Nassi ya tabbatar da jama'a da yawa suna ceto. Ceto shi ne ka je filin kiyama, ka yi ƙoƙarin aiki, amma an samu wani nakasu, sai dai kuma nakasun bai shafi tauhidin ka ba. To sai zama kana neman ɗan ɗauki, sai ɗanka ya zo ya cece ka, ko azuminka, ko karatun ƙur'aninka, ko wani abu. Ba wai mutum ya sake jike yin kuma ya ce a da akwai lahira za a cece mu, ba haka ake yi ba. Dole ka yi aikin. Idan ka yi ƙoƙarin ka, abun da ya gagara tukuna shi ne sai a zo a cece ka. Amma ba za ka ƙi yin aiki kuma ka zauna sannan ka zo ka ce za a cece ka ba. Sai ka yi ƙoƙarin ka tukuna aka za ka ɗan ƙara maki 5, sai ka samu ka ƙetare. Bahaushe ce da ƙyar na sha ya fi da ƙyar aka kama ni. In ka sha da ƙyar kullum ya fi a kama ka da ƙyar. So da haka shi ne ceto, ana yin ceto, amma ka'idar ceton akwai sharuɗa. Na farko, mai ceton dole zama mai imani. Na biyu kuma, ba a yin ceton sai da izinin Allah, sai ceto na ba da izini a yi ceto. Na uku kuma, ana yin ceto ne kawai gawa ga wanda Allah ya so a cece shi. Wanda Allah ya so a cece shi ne wanda ya ƙoƙarin yin aiki. Arama, za ka yi mana ko misali?
وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Na'am, wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Wannan suratul Najm kenan, aya ta 26. Allah ya ce sau da dama akwai mala'iku a cikin sama wanda ceto ba a ba da izinin ceto sai gawa. La tughni shafa'atuhum shay'an. Ceton su bai amfanar da kowa sai da me? Illa me? Illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha wa yarda. Sai har bayan da izinin Allah ga wanda ya so kuma yadda a cece shi. Allah ta'ala ka sa mu a cikin wanda za a cece su. Allah ta'ala ka sa mu a cikin wanda za a cece su. Shafa'a kala kala ne, akwai shafa'a ma al-kubra, wanda kuma wannan manzon Allah sassa shi kadai ke da ikon yayi ta. Wannan ranar da ke sama a filin kiyama za a matso da ita kusa da mu. Yanzu tsakanin nan zuwa sama approximately ya kai 147 million kilometers. Daga nan zuwa sama 147 million kilometers, kilomita miliyan 147 shine tsakanin nan zuwa rana. Miliyan 100 da nawa? Da 47. Miliyan 147. Amma za a matso da ranar kusa da kanmu, yadda kake ga hasken wutan nan a sama haka take kusa da kai. Kuma za a tsaya filin kiyama tsayawan shekara 50,000. Har ma wanda yake dan wuta yana fatan a zo a yi hisabi ma ya tafi wutan mana. Yana fatan a zo a yi mana a tafi wutan mana, shi bai dame shi ba. Saboda wahalar filin kiyama, manzon Allah shi zai zo ya roki Allah a bashi izinin yayi ceto. To da ita ce ash-shafa al-kubra, babban ceto. Akwai ƙaramin ceto. Karamin ceto kuma shine wanda muka yi ta faɗa ana. Qur'ani zai yi ceto, azumi zai yi ceto, ‘ya'ya suna ceto da makamantansu. So da haka illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha wa yarda. Wala yashfa'una illa liman irtada. Wannan kuma cikin suratul Anbiya kenan ko? Aya ta 28. Ba su da ikon yin ceto sai ga wanda Allah ta'ala ya so a cece shi. So da haka duka ceton nan babu wanda yake da ikon ya je filin kiyama ya tilasta wai sai an cece ka, babu shi. Allah ta'ala ne kadai yake da ikon ya ba da izinin ayi ceto, kuma babu wanda ya sai ceton babu izinin Allah. Sai Allah ya amince tukunna ayi me? Ayi ceton.
Mafhum? Tayyib. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Allah ta'ala ya san ma bayna aydihim, abun da ke gaba gare su, wa ma khalfahum, da abun da ke bayan su. Abun da yake nufi gaba gare su shine Allah ya san abun da zai faru in the future, nan gaba, gobe, wata mai zuwa, shekara mai zuwa, shekara 10 mai zuwa, 100 mai zuwa, 1000 mai zuwa, ko century ko millennium ko abin da ya kamata wannan duk Allah sani. Shine ya alau ma baina aidihim, gaba gare su shine future, fil mustaqbal, abin da zai faru a nan gaba, wa ma khalfahum, duk abin da ya faru tun daga farkon bayan duniya Allah ta'ala ya sani. Allah ta'ala ya sani. So an ce khalfahum ɗin nan, maybe tunaninka da history shine origin na dan adam. Origin na dan adam shi kake tunani, ko kuma wuraren da aka ga alamar dan adam ya fara wanzuwa a wurin, irin ƙasashen Ethiopia, irin ƙasar Egypt, irin ƙasar China da makamantansu. Waɗannan wuraren bincike bayyana ta nan aka fara ganin rayuwar dan adam. To sai ga wasu historically sai ga shekarun ba wani mai yawa ba ne. In ka ɗauki Big Bang Theory, gaba ɗaya halittar wasu daga cikin halittu ma da aka yi a sama sun kai 4.6 billion years, yin su shekara biliyan 4 da miliyan 600. So duk waɗannan abubuwan Allah yana kiyaye da su, har abin da ya wuce nan Allah ta'ala ya sani. Ba abin da ilimin Allah bai sani ba, komai Allah ta'ala ya san shi. Mafhum? Tayyib. Da haka ko gaba gare ne kuma nan gaba, komai da zai faru gaba Allah ya sani. Mu ba mu sani sai wani abu ya faru ko mu ga alamarsa, amma Allah yana da ilimi, ilmu yaqinin na abin da zai faru gabanin ya faru. Wasi'a kursiyyuhu samawati wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wala yuhituna, ba su da ikon kewayewa, bi shay'in, da wani abu. Bi shay'in ya zo bin nakira. Idan nakira ta zo wajen korewa tufidul umum ne. Ba mu da ikon kewaye wani abu min ilmihi, na ilimin Allah, illa bima sha'a, sai iya gwargwadon abin da Allah ya so tukunna. Babu wani abin da muke da shi na ikon kewayewa min ilmihi, ai bi ma'ana min ilmillah. Don haka abin da ke nufi shine ilimi dukkaninsa na Allah ne. Sannan ba mu da ikon sanin wani abu na Allah kansa ko abin da ya halitta sai iya abin da ya ba mu ikon mu sani. Ƙaran ma za ka iya mana koda misali akan wannan dan ya fito fili?
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما.
La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar. Suratul An'am kenan, aya ta 103. La tudrikuhu al-absar, gani baya iya riskan Allah. Amma shi fa wa huwa yudriku al-absar, shi Allah yake iya riskan ganin kowa. Sai ta biyu kuma da ya kawo wala yuhituna bihi ilma. Wani sura wannan? Suratul Taha, aya ta nawa? Abin mamaki. To ai jiya mun kawo ta gabanta kuma shi ya kawo wa anatil wujuh lil hayy. Muka ce ta nawa? 111. To wanda ya zama nawa? Ya zama 110. Ai jiya ya kada 11. Ai yana ce guda ne tunda na faɗa. Amin, amin. Don haka ba mu da ikon kewaye wani abu na ilimi sai iya abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ne ya so. Abin da bai so ba, ba wanda isa ya sani. Mafhum? Tayyib, na'am. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda. Kursi na Allah sun yalwaci sammai bakwai da ƙasai bakwai. Akwai bambanci tsakanin al'arshi da kuma kursi. In ka bi malaman tafsiri da yawa sun yi ta magana akan kursi, menene kursi? Idan ka duba irin Aljami da Ahkamul Qur'an na Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi, tafsirin Qur'an na Imam Ibn Kathir rahmatullahi alayh, irin tafsirin Jamaluddin al-Qasimi rahmatullahi alayh, tafsirin irin Abu Ja'far Muhammad bin Jarir al-Tabari rahmatullahi alayh, duka idan ka bi tafasir za ka ga sun yi ta maganganu na magabata akan menene kursi. Wasu su fassara kursi da ilimin Allah, wasu fassara kursi da cewa wata halitta ce ta Allah ta daban shi ya sani.
Abin da ya tabbata daga bakin Ibn Abbas radiyallahu an shine kursi shine mawdu'u qadamayir Rahman. Shine abin da Ibn Abbas radiyallahu anhu ya fassara. Al'arshi shine wajen zaman, kursi kuma shine wajen dora kafa. Haka Ibn Abbas ya fassara radiyallahu anhu, kuma ya samu hadisai da yawa da suka yi ne suka goyi bayansa. To haka muna tabbatar da Allah yana da kursi. Mu tsaya akan tafsirin da sahabbai suka yi, mun taba gani ba mu taba gani ba. Yaya bayanin sa yake, wallahi ba mu sani ba. A ka'idar abin da ya shafi na gaibi, kana tsayawa iya abin da nasu ya faɗa ne. Abin da baka gani ba sai ka ce wallahu a'lam. Kamar yadda Imamu Malik rahmatullahi alaihi ya faɗa, wani mutum ya zo ya ce ar-rahmanu ala al-arshi stawa fa kayfa stawa? Yace al-istiwa ma'lum wa kayfa majhul wa su'alu anhu bid'a wal iman bihi wajib. Shikenan an huta. So da ka dole ka tsaya akan iya inda nasu ya tsaye da kai. Wala ya'uduhu hifdhuhuma. Waɗannan sammai bakwai ɗin da kasai bakwai ɗin bai wahalar da Allah tafiyar da al'amuransu. Duk abin da ke cikinsu bai wahalar da Allah. Na farko dai duba su, Allah ta'ala yana riƙe da su, shi yake riƙe da su. Yanzu ba haka ba, idan ka duba solar system yadda suke zagawa, in ba Allah riƙe ba, ba za a samu wani abu ba. Yanzu ba ka san wanne ne planet da ke kusa da mu muka faɗa yanzu? Akwai Mars a bayan mu, gaba gaba fa Venus, gaba da Venus sai me? Sai Mercury. Idan waɗannan yanzu aka ce an yi karo da juna an haɗu, ba ka zaton rayuwar duka ta ƙare? Amma wa yake riƙe da su duka? Ƙara malaka ba mu ko misali.
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
Wannan cikin suratul Fatir aya ta 41, Allah ya ce inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah shi yake riƙe da dukkan sammai bakwai da kasai bakwai ɗin nan da kaga ba sa gushewa. In ba haka ba, da wani orbit ɗinsa kawai sai kauce, sai ai karo da juna. Yanzu ko mota kake ci karama ka ci karo da trailer, barna ba ta faru ba? To yanzu ka ɗauki irin planets manya ɗin nan, irin Jupiter, irin Saturn, wanda sun ninninka mu ninkin ba ninki, wanda suke da gas, a ce an ci karo da ƙasa da su, me zai faru? Shi kenan magana ta kare. Amma duk shekarun nan da yake Allah yana riƙe da su, iya tafiyar da kowanne a inda yake so ya zama, kuma babu mai fita ƙarƙashin izinin Allah, sai aka zauna lafiya. Amma yanzu duba mai sauƙi da ya bar mu da wutar lantarki, ya ce mu gwada, ba ma fama da ita? Amma da yake wannan shi ke da kansa ya riƙe su, ba a zauna lafiya ba? Shi yasa Allah ta'ala ya ce shi yake riƙe da su. Wala yaquduhu hifdhuhuma, wato bai gajiyar da shi duk kula da su ɗin nan, bai da wani wahala a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa shi al-aliyyu, Allah din maɗaukaki ne, al-azim, wanda yake mai girma. Waɗannan guda biyu suna daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, al-aliyu da al-azim. Ya halatta a sa wa yaro suna Abdul Ali, ya halatta a sa masa Abdul Azim. Mafiya yawa mun fi takaituwa akan Abdu kaɗan, Abdullah, Abdurrahman su suka fi shahara, sai ko Abdul Mu'min wani lokaci ana samu, ko Abdul Salam ana samu, amma akwai sauran da suka yi karanci. Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi na cewa ya duba sunayen malaman tafsiri da yawa a duniya cikin asma'ur rijal, bai taɓa cin karo da sunan Abdul Musawwir ba. Abdul Musawwir, kaga sunan Allah ne, bai ce ba a sa ba, amma bai ga wani rubutu a cikin malaman hadisi da wannan ba a cikin waɗanda aka sa musu suna. Yana da muhimmanci sunayen Allah da suke da tasiri, suke da muhimmanci mu riƙa sa su. Sawan yana taimaka mu riƙa bin ma'ana, kuma yana sa mu raye sunnar da aka manta da ita. Mafhum? Tayyib, na'am.
لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
La ikraha, babu Babu tilastawa fi dini a cikin musulunci. Kar ta bayyana rushdu min al-ghayy, hakika shari'a ta bayyana daga bata. Faman yakfur bi tagut, duk wanda ya kafirce wa tagut, ya nisanci tagut, wa yu'min billahi, yayi imani da Allah, faqad istamsaka, hakika yayi ruko, bil urwatil wuthqa, da wata igiya wacce take mai ƙarfi ko kuma wani abin riko mai ƙarfi, lan fisama laha, ay lan qita laha, babu yankewa tare da wannan. Wallahu, Allah, sami'un, mai ji ne, alimun, mai ilimi ne. Kalmar la ikraha, la ɗin nan da ta zo ita ma la annafiya lil jinsi ne. Ikraha ta zama mansubun bila annafiya lil jinsi, kamar yadda jiya muka faɗi da cewa ta zo Allahu la ilaha, la ilaha, la annafiya lil jinsi ne. Shine la ikraha, sai ka ce wallahi babu tilastawa a cikin addini. In aka samu la din sai an sa taukidi a ciki, bayan an kore sai an ƙarfafa. Shine la ikraha fi dini, babu tilastawa a cikin addini. A musulunci babu tilastawa. Mafhum? Tayyib. Qad tabayyana rushdu min al-ghay. Kalmar cewa babu tilasta addini, saboda shi addinin musulunci ka'ida Bahaushe ya ce wai mai zuma mai maɗaci ke kaiwa kasuwa, amma mai zuma fa gida ake zuwa a same shi. Ƙarfin hujjar musulunci ya sa ba sai an tilasta wani ya shiga ba. Yanzu akwai wanda ya tilasta mu zama musulmai? Babu shi. Daɗin addinin da gaskiyarsa da adalcinsa da ɗanɗanansa ya sa muka yi ne muka riƙe shi hannu biyu. Ba mutum ɗaya da na aka ce an tilasta shi shiga musulunci. Ƙasar da tafi kowanne yawan musulmai a duk duniya a yau su ne ƙasar Indonesia. A tarihin Indonesia ko yaƙi ba a taɓa yi ba, ba wanda ya je ko da toothpick don yaƙi wani a kai musulunci. Ƙarfin hujja ne na aya da hadisi za aka musulunta. Haka ƙasar Malaysia, kawai ƙarfin hujja ne, ƙarfin hujja ya sa aka, saboda me? Saboda shi musulunci ba a kada shi da hujja. In dai wai hujja ne, wallahi abin ba a kada addinin musulunci, sai dai in kai baka fahimce shi ba a maka barazana, amma in dai addini ne da ƙarfin hujja ba mai kada shi. Shi yasa aka ce la ikraha fid dini, kowa zaɓin kansa ne. In kana son musulunta ka musulunta, wanda bai so yayi ne ya bari, babu dole. Saboda shi addini tallansa ake saboda alheri ne, kiran mutum zuwa ake zuwa ga alheri, amma ba za a ce dole sai ka shiga ba. Yasa za mu zauna mu yi tafsiri, mutum ma cin kasuwa na ce wani ya zo musulunta, sai mu ce sa tilasta ka aka yi ko ganin dama ka ne? A ganin dama. Sai mu ce to bismillah shigo. Dama shi ne amfanin karantarwa. So shi musulunci ba a tilasta wani sai ya shiga cikinsa. Yau idan ka shiga daular musulunci ta farko, cibiyar musulunci, alƙiblar musulunci, ita ce Saudi Arabia. Akwai waɗanda ba musulmi yanzu a cikin Jidda, akwai su a cikin Riyadh, akwai su a cikin Dammam, suna nan suna rayuwa, ba wanda ya ce sai sun shiga musulunci. Me dalili? Saboda zaɓin su ne. In kana son musulunta ka musulunta, ba ka so ka bari. Amma musulunci ba a tilastawa. Abu ɗaya da muka san mu da shi ne za mu buɗe Ƙur'ani mu ce Allah ya ce, Annabi ya ce. In ba za ka saurara, dole ka gane kai wannan abun akwai kashin gaskiya a ciki. Allah ya ji kan Sheikh Ahmad Deedat, ya ce idan mutum zai saurari addini, even if you fail to convince him, you will end up confusing him. Idan mutum zai ko bai bi ka ba, to kuma sai ya shiga rudanin, ya ce akwai fakashin gaskiya a maganar nan. Saboda me? Saboda in dai zaka ji musulunci sai ka ji gaskiya ne karara. In ka san nahau kadai, in ka karanta Qur'ani za ka gane Qur'ani gaskiya ne. Idan ka san saraf kadai ka karanta Qur'ani za ka gane gaskiya ne. Idan ka san ilimin likitanci ka karanta Qur'ani a nitsan aka maka bayani, wallahi za ka gane gaskiya ne. A leading professor of embryology irin Kidmo, da aka ɗauki ayoyin embryology aka bashi ya karanta, sai ce daga ina aka samu wani? Aka ce daga Qur'ani. Ya ce wancan littafi mai shekara 1000 da ya aka ce yes. Sai ce no, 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 in haka ne a cikin littafin, to gaskiya akwai magana gaskiya a littafin nan. Saboda a wancan lokacin da Qur'ani ya yi bayanin halittar ɗan adam, babu na'urorin hangen nesa na girmama ƙaramin abu a gani, kuma Qur'ani ya same shi with high precision and accuracy. Ya ce wallahi ba zai a ce wannan ilimin wai a ce wai ɗan adam ne yau ba zai yi ba. So kowane ɓangare Qur'ani ya magana akai, in ka za a ga akwai gaskiya ce. Shi yasa Allah ya ce shi musulunci ba a tilasta kowa ya shiga, wanda ke so ya shiga, wanda baya so ya bari. Amma inda za ka kuskura ka saurare shi, to za ka gane akwai kashin gaskiya a cikinsa. Sai sa Allah ta'ala ya ce la ikraha fid din, qad tabayyana rushdu min al-ghayy.
Hakika ar-rushd ya bayyana, shine fa'ili a nan wurin, min al-ghay, daga hanyar bata. Abinda ake nufi shine Qur'ani za a karanta maka, daga jin Qur'ani za ka gane ga hanyar gaskiya, ga hanyar bata, ga haske, ga duhu, ga hanyar aljanna, ga hanyar wuta, ga hanyar tsira, ga hanyar halaka. Shine qad tabayyana rushdu min al-ghay, hanyar shari'a ta bayyana karara daga waninta. Sai Allah ya ce faman yakfur bit tagut, duk wani wanda ya bijire wa dagutu, ya ƙi yadda da dagutu. Me dagutu? Malamai suka ce shine ma ubida min dunillah, amma ya dace a ce kuma wa radiya bil ibada, abinda aka bauta masa koma bayan Allah kuma shi ya yadda da bautar. Dukkan abin da aka bauta wa mutum koma bayan Allah, sai wanda aka bauta ya yadda da a bauta masa, ya zama dagutu. Yanzu misal ya zo ya samu wani sai ce zai bauta mutum, sai mutum ya ce a kar ka bauta ban yadda ba, sai ce sai yayi, ce ni ban yadda ba, sai je bauta wannan mutumin, wannan ya zama dagutu? Bai zama ba. Dan me? Dan bai da bauta masa ba. To sai an samu yaddan wanda aka bautawa. Shine faman yakfur bit tagut, wanda ya kafirce wa tagut, wa yu'min billah, sai imani da Allah. Faman yakfur bit tagut shine ma'anan me? La ilaha. Wa yu'min billah shine illa Allah. Mafhum? In kace wanda ya bijire wa dagutu, sai kace ma'anar la ilaha, wa yu'min billahi, imani da Allah, shine illa Allah. Wannan ita hakikanin kalmar shahada ne a wannan wurin. Kuma Qur'ani yana ka irin su arama, zaka yi mana koda wasu misalai da suka sawwaka.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Wannan misali ne mai kyau. Faman yakfur bi tagut, wanda ya kafirce wa tagut. Ma'anan wa man yakfur bi tagut shine la ilaha, wa yu'min billah shine me? Illa Allah. Wannan cikin suratul Nahl kenan, aya ta 36. To kaga kalmar shahada ne. Wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah. To kaga mun ce wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah, nan wani shine me? Shine illa Allah. Wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah shine ina ga an i'budu Allah shine illa Allah, wajtanibu at-taghut shine la ilaha. Ya fito fili? Ka ƙara ne wani ko misali ɗayan akwai.
وإلى مدين أخاهم شعيبا.
Wa idh qala Ibrahim
وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون.
illa alladhi fatarani Wannan ita ma ma'anar la ilaha ne illallah. Waye ne fitar mun da misali a cikinta? Wani sura kenan? Wani sura ne wannan? Zukhruf ne. Ya kuka yi shiru duka? Zukhruf ne zai zama aya ta 26. Wane cire mun la ilaha da illallah a cikin wannan aya da aran ma ya kawo? Wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun. Bara'un mimma ta'budun shine ne la ilaha illa alladhi fatarani shine ne illa Allah. So akwai misalan su a Qur'ani. Wannan duk kalmar shahada ne. Ita kuma kalmar shahada ma'anarta shine ka santa, ka san sharuɗanta, ka yi aiki da su. Idan kai wannan, ita ce miftahul janna. Shi yasa dukkan ilimin musulunci babu wanda ya kai na tauhidi muhimmanci, abin da zai sa ka bauta Allah shi kadai. Malamai suka ce ƙarƙashin bin ayoyi na Qur'ani da hadisai an fahimci tana da sharuɗa sun kai guda bakwai. Sai ka san su, kai aiki da su, zai zama kalmar shahada ka bata da matsala. Akwai wanda zai iya kwatanta kawo mun sharuɗa guda bakwai ɗin nan? To bari gwada kawo su. Na farko, al-ilmu munafi lil jahl, al-yaqin munafi lil shakk, al-qabul munafi lil radd, al-inqiyad munafi lil tark, al-ikhlas munafi lil shirk, as-sidq munafi lil kadhib, al-muhabba munafiya lil bid'ah. Wannan su ne guda bakwai, sai sun haɗu sai zama kalmar la ilaha illallah ta tsaya.
In mutum bai da guda bakwai, to iya da matsala. Allah ta'ala ya kare mu daga matsalar duniya balle ta lahira. Asalin matsala ita ce matsalar lahira. Mutum ya je lahira a ce za a bincike shi akan bai kaɗaita Allah ba, to aiki ya jika. Allah ya kare mu daga wannan. To duk wanda ya wannan, Allah ya ce faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa, yayi riko hakika bil urwa, da wani abu riko mai ƙarfi, wani abu riko al wuthqa wanda yake mai ƙarfi. Kaga fa man yakfur bit taghut, la ilaha illa Allah, la ilaha wa yu'min billah, shine illa Allah ribarsa, to yayi riko da abun da insha Allah ta'ala ba zai halaka ba. Kishiyarsa shine ake cewa wai sakare shi kama iska, an ga kama ganye ma ya ka riƙe wannan abu. Ai asalin asara shine ka sake reshe ka kama iska. Lan fisama laha, wannan igiyar da ya riƙe to ba za ta yanke ba. Duk wanda ya riƙe Allah ba a ganin sa a rana. Abin da wanda yake nufi kenan, in dai ka riƙe Allah subhanahu wata'ala to ba ka lalacewa. In dai mutum ya riƙe Allah to ba zai lalace ba. Wallahu Allah sami'un mai ji ne, alimun kuma mai ilimi ne. Kalmar as-sami' sunan Allah ne, al-alim shi ma sunan Allah ne. In ka sa da Abdul Sami' yayi, in ka sa Abdul Alim duka yayi. Na'am.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allahu Allah waliyul ladina amanu shine majibincin waɗanda suka yi imani. Yukhrijuhum yana cire su min adh-dhulumat daga cikin duhu kala kala ila nur zuwa ga haske. Wallazina kafaru wanda suka kafirce wa Allah awliya'uhum at-taghut majibintan su su ne taghut. Yukhrijunahum yana cire su minan nuri daga haske ila dhulumat shi kuma zuwa ga duhu. Ulaika masu wannan siffa su ne ashabun nar ma'abota wuta hum fiha khalidun za su tabbata a cikin. Allah ta'ala ya kare mu daga shiga wuta. Allahu Allah waliyu shine majibinci. In an ce majibinci, wanda ke jibintan al'amura. Nasuwa alladhina waɗanda amanu suka yi imani, Allah ka samu a cikin su. Yukhrijuhum yana tsamo su, yana cire su min adh-dhulumat. Kalmar dhulumat a nan jam'ul muannath salim ne, jam'i ne na duhu. Bahaushe bai da jam'i na duhu, bai da jam'i na duhu. Bature zai ce darkness upon darkness, wato duhu kan bayan duhu misali, shine ya bayyana duhu ya kai duhu. Amma Bahaushe sai ce maka duhu, amma a Larabci duhu yana da jam'i, sai a ce az-zulumat. So kaga in a Hausa ne sai dai mu ce kawai yana cire su daga duhu, ko kuma mu ce daga duhu kala kala. Akwai duhun kafirci, akwai duhun shirka, akwai duhun bid'a, akwai duhun jahilci, akwai duhu na son rai. Duhu kala kala ne, ba guda ɗaya ba ne, kala kala ne duhu. Ila nur zuwa ga haske guda ɗaya, shine me? Zuwa ga musulunci. So Allah yana cire wani daga kafirci, Allah ya cire wani daga shirka, ya cire wani daga jahilci, ya cire wani daga son rai zuwa ga haske na addinin musulunci. Walladina kafaru, amma waɗanda suka kafurta su kuma awliya'uhum at-taghut, su ba Allah ne waliyin su ba, at-taghut din da muka faɗa a baya kuma shine waliyin su. Wani dagutunsa shine son ransa. Duk abun da ya saba wa son ransa a duniya to ba gaskiya ba ne, kuma duk ƙarfin gaskiya sai ya juya mata baya, duk ƙarfin evidence ya juya masa baya. To kaga zuciyarsa ta zama ita take me? Ita take juya shi. To waɗanda suka kafurta ɗagutun su shine abin da ke juya su ba Allah ba. Shi kuma yana cire su minan nur daga hasken musulunci ila zulumat zuwa ga duhu kala kala. Shi ake sa kenan. Waɗanda suke musulunci ba daga kashi da shi ne har abada ba za ka fita ba fa. Ana iya fita a ciki. Wani zai fita willingly, wani kuma bai ma sani ba zai fita. Allah ya kare mu daga wannan. Abin da yake da muhimmanci kullum shine a kowane hali muke mu yi riko da addini, mu yi riko da Allah. Duk rayuwar da kake ci, kar ka da ka bar addini, saboda duk duniya wallahi babu daraja da ta kai zaman ka musulmi.
Salmanul Farisi radiyallahu anhu, an ce waye babanka? Yace ana bunul Islam. Abil Islam la aban li siwahu idza iftakharu bi Qais aw Tamim. Addinin Musulunci ne babansa. Babu wata ni'ima da Allah ya mana a duk duniya da ta kai mu musulmai ne. Duk duniya babu ita. Kowace ni'ima da Allah ya baka ko ya bani ko ya bashi ko ya bata, bayan ni'imar addinin Musulunci ne. Amma ba za ka gane haka ba sai ka san daɗin addini din, ka gane gatan da addini ya maka. Allah, mun gode maka akan ni'imar addinin Musulunci. Waɗanda shaidan yake cire su ko waliyansu suke cire su daga hasken Musulunci ga kafirci ko kuma duhu duhu kala kala, ulaika ashabun nar, waɗannan su ne ma'abota wuta, hum fiha khalidun, za su dawwama a ciki. Abinda ayar ke nufi shine Allah yana taimakon masu imani a duniya da a lahira. Bi ma'ana Allahu waliyyul ladina amanu, aka ce Allah waliyinka ne, abin da yake nufi shine a kowane hali kake Allah yana taimakon ka. Har ma ka ba mu kura misali da.
ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Jazakumullahu khairan. Dan gari a Qur'ani. Wannan wata sura kenan? Suratul Rum ko? Aya ta 47. Muhallu shahid shine fantaqamna min alladhina ajramu. Allah ya ce za mu kama waɗanda suke waɗannan mushrikai din. Amma wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina, haƙƙi ne akan mu taimaki masu imani. Wa Allah ya ce haƙƙi ne ya taimaki mai imani. Wa kana haqqan, ba wai ganin dama ba ne, in kai mai imani ne haƙƙin Allah ne ya taimake ka. Allah haƙƙi ne akan sai taimaki mai imani. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, haƙƙi ne akan mu mu taimaki masu imani. Allah ta'ala ya sa mu a cikin masu imani. Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Ina ga mun tsaya a nan mun yi asalin kwanan cikin gida, cikin ɗaki, kuma aka kwana da wuta, fanka na yi. Don har ƙarshen kissa ɗin mun zo za mu tashi bakin sabuwar kissa. So an kwana daidai inda ake so a kwana. Allah ya ji gan iyayenmu da malamanmu da iyayenmu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله تعالى أعلم.